Za ku ga kwanan nan wannan free platform ɗin yana ta yawo, za ku ga shine yake ta yawo. So wannan free platform ɗin, idan ka kasance da ni step by step a wannan bidiyo, za ka ga cikakken hanyar da ake amfani da shi ake samun kuɗi daga farko har ƙarshe. Amma kafin mu ci kai da bidiyon, da ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo idan da maka share ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, a duk lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye maka a descriptions na wannan bidiyo. Idan muka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, za ka samu link na Telegram da kuma WhatsApp. Idan kana amfani da Telegram, kana yin clicking akan link na Telegram, zai kai ka cikin post ɗin da zai kawo ka cikin wannan a website ɗin wanda zai sa za ka samu ka register a nan gurin. In kuma WhatsApp ne, idan kai jinin, zan ajiye maka link a WhatsApp group. Idan ya kawo ka nan gurin, za ka zo ka danna akan sign up. A nan gurin za ka zo kai sign up na account naka. So za ka iya sa email naka a nan gurin, za ka ga wanda ya gayyace ka. So nan gurin kuma za ka sa email address ɗin da aka yi amfani da shi a yin register. Misali, zan saka a wannan Gmail ɗin kamar haka, sai ka zo kai creating na password. So bari in sa wannan password ɗin mu gani. So bayan ka yi creating password, sai ka zo ka danna akan wannan button ɗin inda aka ce "Agree with support policy" ɗin nan. Za ka zo ka danna akan shi kamar haka, sai ka danna akan continue. Idan kana akan continue kamar haka, za ka jira shi kaɗan. So zai ce registration naka ya successfully. Idan ya buƙaci allow, za ka iya ka danna mai allow. So nan ko kuma za ka iya cancel ko kuma ka bashi permission na allow. Bayan ya kawo ka nan gurin, za ka zo ka saka bank account naka. Dole sai ka saka bankin ka domin su verify na account naka, domin idan asa sau ɗaya ba a canzawa, saboda a yayin withdraw idan ka sa bankin ka sau ɗaya ba za ka canza ba. So za ka nemo banki, ga kaɗan daga cikin bankunan da suke da shi nan. So ga Opay, ga Kuda. So bari in sa Kuda Bank ina kamar haka, sai in sa Kuda ko Opay, duk za ka yi amfani da shi. Sai ka zo ka danna akan verify account, za ga ya fito maka da sunan da ke kan account naka. Idan ka ga sunan yayi daidai, kawai sai kana akan finish and continue. Ga nan, wannan shine main account ɗina wanda nake amfani da shi. So abin da zaka yi yanzu, ana yin aiki ne a nan gurin, ana yin task, ana kuma inviting, sannan kuma ana upgrading. So zan muna bayani step by step. Idan na dawo akan home kamar yadda kuke gani, za ku ga yanayin tsarin su nan na ɓangaren home. Akwai trust score da ake canza tara for beginners kenan. Akwai kuma daily checking da ake yi kowane rana. Ina tunanin ₦50 ne na tunawa. So idan na zo na danna akan, za ka iya join na Telegram channel nasu domin kuma kake samun update akan lokaci. Idan na zo danna akan earn ɗin nan kamar haka, so ga nan zan danna akan earn. Idan danna akan earn kamar haka, so za ku ga ana yin review na kayayyaki ne. So a Google review akwai review da ake, amma so ya danganta da na free ne kan wannan na free ne amfani da shi. Za ku ga ana review na kaya. So za ku ga ana review ne. Idan ka je kai review, za ka samu ₦150. Nan kuma idan kai click na wani, kai ziyarci wani guri, ko kuma za su baka wani website ka je ka duba wasu abubuwan dai, za ka samu ₦15. Nan kuma idan kai inviting, za ka samu 40% score, a ₦500 ne da ya fara inviting. So nan gurin idan mu zo mu danna akan upgrade kamar haka, idan kana akan upgrade, za ku ga yanayin tsare-tsaren su nan. So for beginner, idan za ka yi amfani da shi misali, amma ba dole ba ne. Idan za ka iya gayyatar mutum, ba dole ba ne ka upgrading, amma idan ka yi upgrading yana taimakawa wajen samun kuɗi sosai. So for beginner za su iya amfani da wannan ₦1,000. Gashi nan, idan ka saka ₦1,000, za a baka dama ka ke review guda biyar a rana, kuma ₦150 50 ake samu. Na 1,000 kenan za ka yi guda biyar. So akwai kuma expert, shi kuma ₦3,500 ne, shi kuma ₦450 duk review guda ɗaya, ₦450. Akwai kuma legend, shi kuma ₦10,000 ne, ya danganta da wanne za ka ɗauka. So shi kuma review guda 10 ake yi a ciki. So kun gani yanzu guda ɗaya na yi, so ya danganta da wanne za ka yi. So sai kuma ɓangaren referral, in za ka yi referral, za ka zo ka danna akan referral kamar haka, sai ka yi copy na wannan link ɗin. Idan ka yi copy na wannan link ɗin, duk mutum da ya kawo, za ka samu ₦500 ga kowane mutum da ka kawo a ciki. Sai kuma hanyar da ake withdraw. Idan za ka yi withdraw, za ka danna akan withdraw button. Ana cire kuɗin ne ta hanyoyi daban-daban. So misali, wannan main balance naka ba za ka iya cire shi a halin yanzu ba, sai ranar 1 ga watan August za a ba kowa ya cire wannan main balance nashi. Amma abin da za ka iya cirewa guda biyu ne. Idan kana akan withdraw kamar haka, za ka iya cire trust score withdrawal ɗin da kuma referral withdraw. Misali, idan ka yi upgrading na account naka, kana yin wannan task ɗin, za ka iya cire shi. Sai kuma referral, ga yanayin tsarin withdrawal ɗin nasu kamar da gani. So ga nan, dole sai ya kai aƙalla ma kamar kwana 7 idan kai wannan upgrading ɗin kenan. Sai kuma na referral, shi kuma yadda ake referral, idan kai mutum ya abin da, misali idan ka gayyaci wani mutum ya je ya upgrading, za su baka wani commission. Minimum abin da zaka iya cirewa shine daga ₦500 zuwa sama da haka. So yadda ake aikin, idan na dawo kan wajen earn kamar haka, so idan na dawo ɓangaren earn kamar haka, zan zo in danna akan Google review ɗin nan. Ga ₦150 suka ce. Zan zo in danna Google review kamar haka. Idan kana kan Google review, za ku ga nan gurin na yi guda ɗaya ne. So ga wani kuma za a ba mu 150. Zan zo in danna akan start ɗin nan. Idan kana kan start kamar haka, wajen guda 10 ya danganta da task ɗin da aka baka. Za ka zo ka danna akan open Google ɗin nan kamar haka. Idan kana kan open Google, wani zubin za ka ga yana baka matsala. Idan yana nuna maka matsala, kawai za ka iya ka danna abun nan ka sake yin trying.
So zan zana, ga na zaɓi a star guda biyar, na rubuta excellent kamar haka. Zaka iya rubuta ko kuma ka danna, zai nuna maka adadin kayan. Ni na riga na yi amfani da shi ne. Zai nuna maka adadin kayan, sai ka faɗi ra'ayinka dai akan wannan abu. Kawai sai ka danna akan post. Review ne kawai zaka yi na kayayyaki, za su nuna maka. So thanks for post. So ni na riga na yi ɗazu ne, amma akwai wani point da za su ba ku. So ga na danna akai done. Bayan na danna akan done kamar haka, za ku kamar irin wannan kayayyakin ne, za ku faɗi ra'ayinku da review da ake so ku yi akan kayayyakin. Duk wanda ya upgrading zai fi samun kuɗi sosai a cikin sa. Sannan kuma na referral da ba za ku iya cire shi ba yanzu sai 1 ga wata suka ce za su ba dama. Kowane wata daga 1 ga watan August zuwa 5 ga wata ake kullewa withdraw na wannan amen a balance naka wanda ka tara. So zan danna kan confirm to nan. Ina danna akan confirm, za ku ga kuɗin yayi success. Sai na zo task na biyu wanda zan iya ƙara task na biyu. Ga task nan, ka tabbatar ka kammala wannan task ɗin gaba ɗaya, wani ₦20, wani ₦25. So haka za ka yi. Nan kuma za ka yi contacting ɗin su in kana da wata tambaya. In kana so ka yi wata tambaya akai, za ka iya contacting ɗin su a nan gurin. So upgrading, in kana da ra'ayi za ka yi, in kuma baka da ra'ayi za ka yi inviting na mutane. Idan ka yi inviting na mutane 20, za su baka wannan for beginners ɗin, wannan ₦1,000 ɗin a kyauta, free kenan, dan ka iya inviting na mutane 20. Idan kuma ba za ka iya inviting na mutane 20 ba, za ka iya upgrading na ₦1,000 ɗin. Sai mu jira a ranar 1 ga watan August idan sun ba da damar a cire na wannan, sun ce za su buɗe withdraw. So za ku ga mutane da yawa suna rububi a kansa. Da a ce an yi baka, gwara a ce an yi da kai. So muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village. Sai da mu haɗe da ku a bidiyo na gaba. Mu huta lafiya.